Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi sama da 500 a tsakaninsu. Equatorial Guinea ta musanta zargin aikewa da sojojinta Rasha domin taimakawa Rashar a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hare-haren da Amurka ta kaddamar a Yaman. Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi 538 kuma mafi girma tun bayan fara yaƙi a tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ta karɓi mayaƙanta, wato fursunonin yaƙi kenan, aƙalla 277 waɗanda ke tsare a gidajen yaron Rasha daban-daban, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Telegram. Ma'aikatar tsaron Rasha a nata ɓangaren ta ce ta karɓi sojojinta 246 daga Kiev, waɗanda a halin yanzu ke ƙasar Belarus wacce kuma ke ƙawance da Rashar, kafin daga bisani a maida su gida. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta shiga tsakani wajen ganin an yi musayar fursunonin cikin nasara. Kazalika hukumomin Moscow da Kiev sun jinjina wa UAE wajen gudanar da wannan gagarumin aiki ba tare da tangarɗa ba. Mataimakin shugaban ƙasar Equatorial Guinea ya musanta zargin aikewa da sojojin ƙasar zuwa Rasha domin su taimaka mata a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine, kamar yadda wani rahoto na kamfanin dallancin labarai na AFP ya bayyana a makon da ya gabata. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce shugaba Teodoro Nguema Obiang san ba shi da hannu wajen tura sojoji Rasha, kuma 'yan ƙasar ta Equatorial Guinea da ke Rasha sun je ne a matsayin ɗalibai, inda suke karatu a jami'o'i daban-daban, kuma da zarar sun kammala karatunsu za su komo gida. Rahoton na AFP ya bayyana cewa wasu daga cikin dakarar Rasha na birnin Malabo domin ɗaukar ragamar kula da shugaban ƙasar Nguema a wata yarjejeniyar tsaro da ƙasashen biyu suka rattaba hannu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yitar da harin da Amurka ta kai Yaman a wannan rana ta Asabar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 80 yayin da wasu kimanin 150 suka samu raunuka. Mai magana da yawun sakataren Stéphane Dujarric shi ne fitar da sanarwar, inda ya kara da cewa hare-haren da Amurkan ta kaddamar kan Yaman ya jikata wasu ma'aikatan agajin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyar da ke aiki a gaɓar ruwan Ras Isa na ƙasar ta Yaman. Amurka dai ta kaddamar da sabbin hare-hare kan mayaƙan Huti na Yaman a baya-bayan nan, waɗanda ta ce ayyukansu na zama barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin Bahar Maliya da gabar tekun Adan da kuma Bahar Rum. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya gana da manyan jagororin fadar Vatican waɗanda suka yi kaurin suna wajen sukar manufofin gwamnatin Donald Trump kan bakin haure. Mr. Vance, wanda shi ma ɗan ɗariƙar Katolika ne, ya gana da sakataren fadar Pietro Parolin, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi katse tallafin al'amuran da suka shafi kiwon lafiya da Amurka ta yi da kuma batun bakin haure da dai sauransu. Sai dai mataimakin shugaban na Amurka bai samu ganawa da Papa Roma Francis ba, sakamakon shawarwarin likitoci na takaita masa ganawa da baki, kasancewar kwanan nan aka sallamo shi daga asibiti. Mr. Vance na ziyarar ce a ƙasar Italiya domin gudanar da bikin Easter tare da iyalansa a babbar majami'ar St. Peter's Basilica. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da
DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri na ra'ayin malamai. Shirin kuma da a wannan mako zai dubi makomar adawa a tarihin Najeriya. An ɗauki lokaci ana kace nace kan irin salo da tsari da ya kamata adawa tarayyar Najeriya ta ɗauka a yadda ake fuskantar shekara ta 2027. Babban burin dai kuma ɗan adawa shine ga ya hau mulki, to amma kuma hanyar hawa mulkin daga dukkan alamu a tarayyar Najeriya tana bambanta a tunanin masu adawa ta ƙasar. A wannan zaure kuma a wannan mako muna tare da jigajigai a cikin jam'iyyun adawa tarayyar Najeriya da ƙungiyoyi na adawa da ma kuma ƙwararru da ke kallon yadda adawa take tafiya a tarayyar Najeriya. A ɓangare na dama ina tare da
Honorable Bala Yunusa Muhammad, National Organizing Secretary na NNPP.
Kuma
Dr. Ladan Salihu Bardan Yamma, kakakin ƙungiyar ɗabbaka demokradiyya a arewacin Najeriya, LND kuma jigo gwargwadon hali a jam'iyyar PDP.
Sadiq Umar Abubakar Gombe, tsohon National Secretary na SDP, sannan Secretary na Arewa Movement for Good Governance kuma da Concerned Northern Groups.
A ƙarshe kuma sai
Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa.
A wannan zaure za mu dubi wannan kace na ce na shin jam'iyyun adawa ta tarayyar Najeriya suna buƙatar su haɗe wuri ɗaya kamar yadda suka yi a shekara ta 2015 ne? A'a, kowa zai ci gashin kansa ne? A'a, ƙawance za a yi a kada APC sannan ko ya kama gabansa, ko kuma ina mafita? Bari fara da kai Bala Yunusa, ku a jam'iyyar ku ta NNPP ina kuke ji ya kamata a fuskanta?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi magana a wannan bigire da muke ciki na muna fuskantar zaɓe na 2027, mu a jam'iyyar tamu ta NNPP muna kallon abubuwan da suka faru tun daga 2014 har zuwa 2023, kuma wannan abin ya nuna lallai ya kamata mu opposition mu zo mu haɗa kai, mu duba, mu kalli yadda al'amura ke tafiya, shin wani irin taku zami. Mu a jam'iyyarmu abin da muke kallo shine mun buɗe ƙofarmu, muna gayyatar sauran jam'iyyu na adawa su zo mu ga yadda za mu yi mu kau da wannan gwamnati.
Da Ladan Salihu, ku ƙungiyar ku ta LND, wato ƙungiyar ɗabbaka demokuraɗiyya a ɗaucin tarayyar Najeriya, ta daɗe tana cewa fa a zo a yi haɗakan nan, a zo a haɗe wuri ɗaya cure. Menene yasa kuke da wannan tunani?
Hausawa sun ce hannu da yawa ko maganin ƙazamar miya. Duk lokacin da ka samu yanayi irin wanda yanzu Najeriya take ciki na kakane kayi da yadda al'amura suka wato cakuɗe suka rincaɓe, yadda jama'a take cikin hali na baƙin fatara da talauci da matsaloli ga sunan wanda ba za ka iya ƙirga su ba na tsaro da sauransu. Sannan aka ce gwamnati da take ci ta gaza, ta kasa, saboda haka me ya kamata a yi? Dole ne a samu wato zaure wadda yake za a yi haɗaka. In ka dubi yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan, in ka dubi zubi da tsari na siyasar ƙasar nan da kuma sakamakon zaɓe da aka samu nan da can, za ka san cewa ba wata jam'iyya da yau za ta yi tinƙaho in ba PDP ba ta ce za ta iya fidda wasu ƙuri'u da za ta kai gaci. To ko PDP yanzu ana yi ne ana gargada. Saboda haka dole ne a samu da PDP da NNPP da SDP da waɗanda ma ba a ambatan su yau da gobe su shigo ciki, a samu matsaya, a samu yadda za a yi a kawar da wannan wato bakar mulki da muke kokawa da ita. In ba haka aka yi ba, to za a sake dawowa ne a gani na fa wato kamar dara za ta sake dawowa gidan jiya.
Dr. Sadiq, barin tsallake ka in tafi wajen Malam Ibrahim Abdullahi ne na jami'in yaɗa labaran jam'iyyar PDP. Kaji da Filadin na cewa fa jam'iyyar PDP duk da girman ta gargada take fuskanta, kuma mafita kaɗai shine ta zo ta haɗu da rago jam'iyyu, amma kuma gwamnonin ku suna cewa duk wanda yake so sai dai ya shigo PDP. Ta ina za a fuskanci wannan kace na ce kenan?
Eh, maganan Dakta gaskiya ne. Dr. Ladan ai kamar yadda ya yi shimfiɗa fitacce ne kuma masanin harkokin siyasa, kuma ya daɗe yana wannan lalura sama da shekaru 30. Duk wanda ke bibiyan al'amuran siyasa a ƙasar nan ya san shi, saboda haka maganganun da ya yi babu kuskure a ciki, gaskiya ne. PDP kamar sauran jam'iyyun adawa tana fuskantar barazana na cikin gida. Haɗin kai ya samu barazana dalilin faɗuwa zaɓen da muka yi 2015 kuma da abubuwan da suka biyo baya, musamman zaɓen da aka kare na 2022 wanda ya haifar da wannan gwamnati. Wannan kuma ya samu dalili ne saboda tsohon gwamnan Rivers, wanda shine ministan babban birnin tarayya yanzu, ya yi ma jam'iyyar barazana, kuma a kurakuran da mu muka yi na cikin gida mu kanmu a jam'iyyance, akwai abubuwan da mun fuskance su saɓani yadda muka yi, babu shakka da ba mu samu kanmu a cikin wannan hali da muke ciki ba. Amma wasu sai suka ga sun iya, sun sani, sun kware, kamar ba su yi karatun abin da ya faru ba a 2000 14 sadda tsohon shugaban ƙasarmu Goodluck Ebele Jonathan ya rasa kujerarsa sanadiyan gononi biyar da suka fita a wurin taron convention namu da goyon bayan shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa namu Alhaji Atiku Abubakar. Wannan ya haifar da barazana har muka yi hasarar gwamnati gaba ɗaya da muke riƙe da ita a mataki na tarayya, muka kuma rasa wasu jihohi. Wannan ya kamata da ya zama muna izina a zaɓen da ya gabata, mu tabbatar ba mu yi hasaran gononi biyar da suka tafi ba a ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayya na yanzu in ya samu Wike. Saboda haka akwai barazana na haɗin kai a cikin gida a jam'iyyance, wanda akwai buƙatar mu dubi wannan matsala. Sannan abin da gwamnoni ke faɗa bai zama maslaha ga jam'iyyar PDP a halin da muke ciki yanzu. Idan da gaske muke muna son mu ci zaɓe, saboda dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani wanda ke adawa ƙasar nan yana da muhimmanci.
Kana ji zai zama adalci ku ce dole sai an shigo PDP, domin NNPP ma na cewa a shigo ta, SDP ma na cewa a shigo ta. In kuma kun ce a shigo ku, ba kamar kowa ya tsaya ƙofar gidansa ya ce zai ci yaƙi daga ƙofar gida ba?
To ai idan za a yi irin tafiya wannan, za a duba waye ke da tuwo ko da bai da miya, sai a tafi tare da shi. Idan ka riƙe miya, to miya za ka sha ka ƙoshi, amma tuwo kana iya cin shiga ya ko kai abin da Hausawa ke ce ma danke. Saboda haka jam'iyyar PDP tana da a wannan ƙarni gwamnoni 12 misali, tana da 'yan majalisar dattawa sama da 40, tana da 'yan majalisar dokoki sama da 100, tana da ciyamomi, tana da kansiloli. Baka da jam'iyyar da ta yi mulkin ƙasar nan tsawon shekaru 16 a tarihin Najeriya kaf tun daga ƙarni na farko da jamhuriya ta farko sai PDP. Saboda haka kuma a wayannan shekarun 16 kafin ta rasa mulki ta yi rawan ganin da in dai da gaske ake ana adawa, ba maganan son rai, bai yiwuwa in zo in bi ƙani ga yaya, sai ku taho sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a ƙwace mulki. Yanzu misali jam'iyyar da take bi a baya, ko jam'iyyar NNPP ko jam'iyyar Labour da suke da gononi guda, idan aka tambaye su saboda Allah ya kamata PDP ta kwaso gononi 12 ta shigo cikin ku, za su iya yadda su da kansu in da gaske ake su ce eh, su kwaso su kashe kansu su zo su bi mu.
Da tasir barin da wajen ka kaji abin da Alhaji Ibrahim yake magana cewa in dai da gaske ne su ne ke da tsari a ƙasa, su ke da gwamnoni, su ke da 'yan majalisa. A SDP ko kun shirya kila ku tsallaka ku bi su?
To ni a yanda na fahimci abun, ba maganan SDP ba ne, ba maganan PDP ba ne, ba maganan NNPP ba ne, magana ce ta al'umman Najeriya da halin da suke ciki daga shigowar demokradiyya 1999 zuwa yau. PDP nan ta taka rawar gani na shekara 16 wanda tana hasashen za ta yi shekara 60 tana mulki kafin a dakule ta. Saboda 'yan ƙasa ba su gamsu da jagorancin da ta yi na shekara 16 ba, wanda yana ɗaya daga cikin tushen abubuwan da ya sa ƙasar nan ta samu kanta a ciki, irin abubuwa da Obasanjo ya gabatar, irin siyasar da aka kawo ta zama wani abu daban, wadda ya sa 'yan ƙasa suka ga cewa dole sai an zo an yi haɗaka aka kore ta daga mulki. Wanda kuma har yanzu wanda suka tsallake PDP nan suka shiga APC, da dama daga ciki akwai waɗanda suke har yanzu PDP ne suka koma can suka canja sheka, wanda da suka rasa abin da suka samu a cikin PDP suka sake dawowa yanzu suke maganan SDP da makamantansu. In kana bibiya, muhim ne a gurina shine wannan magana da ake na cewa sai an zo an haɗa kai, ba ma magana ba ce da sai wani ya ce maka wani abu. Abun da ya faru a 2023 ya gama warware duk wannan matsala. In banda matsaloli da ita PDP ta haifarwa kanta, ta haifarwa Najeriya, zan ce wallahi maganan 2023 da ya zama tarihi. Ai kuri'un da suka bayyana sun tabbatar 'yan Najeriya, ba maganan gwamnoni ba ne ko maganan sanatoci, 'yan Najeriya a dunkule a matsayinsu na 'yan ƙasa ba su gamsu da abin da PDP ta yi shekara 16 ba suka kawo APC. Buhari ya zo ya tafka abubuwan da ya tafka, wanda wasu abubuwa da yawa su ma ba a ji daɗin su yadda abubuwa suka gudana ba. Wannan 2023 da babu wani lokaci da aka samu 'yan Najeriya suka yi hoɓɓasa suka fito suka nuna cewa ba sa yin jam'iyyar APC bayan ta shekara 8. Kuri'unsu suka nuna ba a taɓa a tarihin Najeriya mutum ya ci zaɓe da ƙasa da kashi 10 na yawan kuri'un da suka zaɓi shugaban ƙasa ba. Shine na farko a tarihi, a ko ina ma za ka samu a duniya a ce ƙasa da kashi 10 masu rajista mutum miliyan 93, amma kuri'a miliyan 8 da ɗari dubu ɗari bakwai suka kawo shugaban ƙasa. Yayin da Atiku Abubakar ya samu kuri'a miliyan 6 da dubu ɗari tara, Peter Obi ya samu kuri'a miliyan 6 da dubu ɗari ɗaya, Kwankwaso ya samu wajen miliyan 2 da ɗori, banda sauran ƙananan jam'iyyu.
Kuri'un da jam'iyyun adawa suka samu, wanda 'yan Najeriya da su suka jefa waɗannan kuri'u na nuna cewa ba su gamsu da abun da APC ta yi ba, duk da suna da gwamnoni 20 da wani abu. Kaga ba maganan gwamnoni ba ne, suna da sanatoci mafi rinjaye kusan 2/3, suka yi watsi da su, suka je suka zaɓi jam'iyyun adawa, suka nuna ba sa yin ta. Da ba dan rarraba wanda PDP ta jagoranta aka yi ba, sun gyara gidansu, sun yi abin da ya kamata wajen rigingimun siyasa na ɗaukan mataimakin shugaban ƙasa da sauransu, da ana tabbatar maka da tarihin APC ya ƙare da ba mu samu kan malin da muke ciki ba. To dole ne tsadaka wannan abu da ya faru 2023 ya tabbatar Peter Obi ya san ba zai iya cin zaɓe shi kaɗai da jiha biyar ba. Kundin tsarin mulki ya ce ka samu kashi 25 na jihohi 24 da tarayyan Abuja kafin ka zama shugaban ƙasa, bayi da su. Ya nuna PDP a yanzu yadda take, in maganan gwamnoni ne za su kawo jiha 12, ba zai yi ba. To ba maganan gwamnoni ba, 'yan Najeriya da APC da kanta ta tarwatsa kanta, ita take kamfen na koran kanta da kanta. Ya rage wa shugabannin da Allah ya ɗora musu hakkin al'umma su cire son zuciya, su zo su haɗu a mance da bambance-bambance. Ba maganan jam'iyya, maganan Najeriya ce da makomanta zai yiwu ba za ta ɗore ba, za ta ɗore ba. Shi ne ya kamata yake gaban mu a yanzu.
To Dr. Ladan, kafin kai gare ka, bari tsallaka wajen Bala Yunusa. Kaji abin da Dr. Sadiq yake ta magana cewa fa a fasa kowa ya rasa ba zai taimaki kowa a tarihin Najeriya ba. Da jiha ɗaya NNPP in ta ce sai dai a shigo cikinta, kamar kawai tana ƙoƙari ta taimaka APC ta ci zaɓe ne ko?
To 'yan Najeriya suna kallon abin da ake yi, kuma wa'yancan abubuwan da aka yi 19 da 23 bai fa canja zani ba.
Kenan kaga koma in an ci gaba tafiya haka za ku koma gidan jiha kware da Kano, amma kuma ba ku tarayyar Najeriya.
Bai canza abin da sa ce ba canja zani ba. Mu abin da ya sa muka ce mu ƙofar mu a buɗe take, kowa zai zo mu tattauna. In mun ga ka kawo hujjojin da zai ɗaga Najeriya da taimaki talakan Najeriya, mun gamsu da abin da kuke da shi, muka kawo namu na manifestos ɗin jam'iyyarmu na yadda za mu canja tattalin arzikin ƙasar nan, mu inganta tattalin talakawan Najeriya, muka ga cewa ko ga namu ya fi naku, sai a zauna a duba a ga inda za a samu ci gaba. An ba a kalli wayannan abubuwan ba, muna kallon mutane ne kawai, wannan yayi shugaban ƙasa ko wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, muna kallon personalities, to ba faɗin da za a ji. Dole mu kalli reality on ground na talakan Najeriya, ya za a yi a fitar da shi daga cikin wannan yanayin da ake ciki.
Dr. Ladan, haɗakan nan da ake ta magana fa kamar ma lokacin ta ya ƙure, ko ƙasa da shekara 2 ake magana, ko shekara 2 kafin a tafi zaɓe. Da wannan kashi na ce abu ne mai yiwuwa a kawo da bambanci, a zauna waje ɗaya, a cire buri, a kai ga ƙwace jam'iyya, a ƙwace mulki hannun APC?
Kashi 63 na ƙuri'u gaba ɗaya da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, waɗannan jam'iyyun adawa su suke da su. Shi Tinubu ya ci da kashi 37 ne kawai. Saboda haka, kamar yadda Profesa ya faɗa, a tarihin Najeriya wannan lokaci ne kawai aka samu shugaban ƙasa da ya kasance akan karagar mulki da mafi ƙaranci ko na ƙuri'u na jama'a. To wannan ya nuna maka cewa tun farko su jam'iyyar APC sun kalli abin da idon basira, a suka shigo da Peter Obi ya kashe ƙuri'un kudu maso gabashin Najeriya ko sai aka same shi ya kacancana ƙuri'un, bai kai ba, ya gaza, ba zai iya ci ba. Sai aka samu mafi yawancin ƙuri'a da ta kawo wannan gwamnati daga arewa maso yammacin Najeriya. To yanzu dole a sake lale in har muna son mu gaya wa kanmu gaskiya. Tilas ne a dubi dalilan da suka kawo wato akasi ko kuma suka gurgunta dukkan hoɓɓasa da aka yi don a kawar da APC. Idan aka yi sakaci, idan muka sakankance, idan muka bari wannan abu ya sake afkuwa, kar mu yi kuka da kowa, mu yi kuka da kanmu.
Za su ce kamar burin nan da ke kan Atiku, burin nan da ke kan gwamnonin PDP, burin nan da ke kan Peter Obi da wanda yake kan Kwankwaso, zai bari a kalli duk wani keke da keke a yi ta kamar yadda kai kake tunani?
Abin da yake faruwa ni abin da na gani na gwamnonin PDP, abin ya bani mamaki, wato kamar ba basira na sanin madafar kundin tsarin mulki na jam'iyyar ma gaba ɗaya. Ta yaya za a ce gwamnoni na PDP sun taso sun kawo wani tsari, wata jadawali da za a ce wai za a yi taron gangami na jam'iyya na ƙasa, kundin tsarin mulki? Wannan ba hurumin su ba ne, hurumi ne na kwamitin zartaswa na jam'iyya.
To kaga a sai tun farko an samu matsala ma wanda ba mu sani ba. Wa'annan gwamnonin sun ɗauki kansu suna garari da mulki, ba su ma fahimci menene kundin tsarin mulkin PDP ke bayani a kai ba. Shauƙi na mulki ya riga ya shige su, ba su damu da me yake faruwa ba, sai dai abin da suke so. To kaga akwai matsala.
Profesa, kai haƙuri, ba zan tsallake kan koma wajen Ali Ibrahim. Ka ji abin da Dr. Ladan yake magana cewa fa jam'iyyar har yanzu tana da sauran gyara.